A ranar Lahadi rikici ya ɓarke a garin Yauri, jihar Kebbi, lamarin da ya janyo mutuwar mutum ɗaya da ƙone-ƙone da asarar dukiyoyi da dama. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar 21 ga watan Satumba a matsayin ranar zaman lafiya duk shekara domin tunawa da muhimmancin zaman lafiya a duniya. An ware wannan rana ne domin jawo hankalin al'umma game da buƙatar zaman lafiya, fahimtar juna da kawar da rikice-rikice. A daidai wannan rana ce ƙaramar hukumar mulki ta Yauri ta samu ɓarkewar rikici, lamarin da ya haifar da ƙone-ƙone da asarar dukiyoyi da dama. Wani matashi mai suna Zayyanu S. Power, wanda aka fi sani da Jinin Sarautar Fawa Yauri, ya shaidawa wakilin IMS TV cewa rikicin ya samo asali ne daga saɓani tsakanin masu haƙar zinare, inda wani matashi mai suna Yusuf ya shiga tsakani domin raba faɗa. Sai dai masu faɗa sun kai masa hari da sara, inda suka jikkata shi sosai har aka kwantar da shi asibiti, daga bisani kuma ya rasu. Bayan an gudanar da jana'izar mamacin, wasu matasa sun afkawa masu haƙar zinari domin ɗaukar fansa, abin da ya jawo ƙone-ƙone da kwashe-kwashen dukiyoyin jama'a. A jawabinsa, kansilan yankin Honorable Yusuf Ibrahim Kanari tare da Honorable Sabi'u Muhammad sun yi Allah wadai da lamarin, suna mai cewa matasan da suka tayar da fitinar sun nuna rashin biyayya da girmama na gaba. Sun sha alwashin cewa a matsayinsu na shugabanni za su yi duk mai yiwuwa domin kare rayuwar al'umma. Shugaban ƙaramar hukumar Yauri, Honorable Abubakar Shu'aibu, ya isa wurin da lamarin ya faru da jami'an tsaron 'yan sanda, Civil Defense, SS da sojoji domin kwantar da tarzoma. An dai ɗauki tsawon sa'o'i ana gwabza faɗa kafin 'yan sanda su yi amfani da barkonon tsohuwa tare da ayyana dokar hana fita da daddare. Ya kuma ba da umarnin gudanar da bincike domin hukunta masu laifi. Sai dai wannan ya haifar da ƙarin tashin hankali, inda 'yan uwan mamacin suka kai hari kan wani mai haƙar zinari wanda yanzu haka yake kwance a asibiti. A nasa ɓangaren, Sarkin Yauri Dr. Zayyanu Abdullahi tare da manya-manyan masu ruwa da tsaki sun gudanar da taron gaggawa domin daƙile yiwuwar sake ɓarkewar rikici. Sarkin ya yi kira ga iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu tare da jan hankalin al'umma da su riƙe zaman lafiya a matsayin ginshiƙin martabar garin Yauri. Masu ƙananan sana'o'i da lamarin ya shafa sun koka kan hasarorin da suka tafka, suna roƙon gwamnati da ta kawo musu agajin gaggawa domin rage musu raɗaɗin wannan ibtila'i. Aminu Garba Birnin Tudu, IMS TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.